ورسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka, ranar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce ranar Litinin. Yau muna 26 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, kuma yau ne daren 27, wanda munasabar wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. To a wasarin jayar ruwayoyi mafiya inganci, wannan dare na 27 ga Ramadan aka saukar da wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah. Saboda haka muna tawassuli da kadari na Sayyidina Rasulullah da matsayi na wannan babbar mu'jiza tasa da irin wannan wata mai daraja mai albarka da irin waɗannan kwanaki. Allah ya shiga cikin dukkanin lamarinmu, Allah ya ƙara mana ƙauna ga janabi na Sayyidina Rasulullahi, ya ba mu kyakkyawan koyi da ladabi a wannan hadara mai sirri a gurin Allah. Allah ya ba mu albarkar manzan Allah da dukkanin bayan Allah masoyansa. Kuma a wannan rana ta Litinin da ya yanzu, yau muna 17 ga watan Afril, miladiya 2023. To yan uwa, muna cikin waɗannan surori, madinawan surori ko surori madinawa ko madinawan surori, da yadda ka ɗauka yayi, wato surori 'yan Madina, wanda kamar yadda bayani ya gabata, ita sura ta Madina tana kirari da jinjinawa ga manzan Allah, duk da yake dukkanin surorin Alkur'ani haka suke. Shehul Islam yana salli ala man Umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi wa suwar madahullahu min al-ali. Allah kai salati a bisa wanda Sayyidina Umaru bai san shi haƙiƙanin sani ba, shine manzon Allah. Salli ala man Umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi, dukkanin mazahiru na surori da suka bayyana daga hasken manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wasuwaru mai sinun, dukkanin surorin Alqur'ani madahul lahu, yabo ne ga Sayyidina Rasulullah, min ali, daga Allah maɗaukaki. To amma surori na Madina, saboda ƙalubale da muke faɗa na Ahlul Kitabi, musamman Yahudawa masu zazzafar gaba, musamman munafukai masu yin kutun gwila da ƙoƙarin taɗiya da nuna cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba mai matsayin nan ba ne, to shi yasa surorin suke zage takobi, suke zage wato guduma da ainihin kokara da gora, suna kwankwasar maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke ganin Annabi bai kai ba. Tuni Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai Annabi, Allah ne kaɗai inda ya sanya kai manzon Allah. To wannan sura, Suratul Munafiqin, ita ce darasinmu na ƙarshe a bana, ba wai na ƙarshe ba insha Allah a rayuwa. Kuma sura ce mai nuna lambar manzon Allah, domin sura ce mai lamba ta 63, adadin rayuwar manzon Allah kenan 63. Sura ce a lissafi, sura ce ta 63, ta tattaro a sararai. Kuma wannan tafsiri da muke ɗan jagwalgwalawa, 'yan uwa, ko kaɗan ba ma fara shi da cewa za mu kai izifi kaza ko za mu kai simuni kaza, gwargwadon yadda muke karanta madadi ya zo.
Muka fahimci abin da muka fahimta, muka samu ƙarin imani a janabin manzo Allah, mu bukatan mu ta biya. Shi yasa tunda aka fara wannan tafsiri har yanzu ba sauka ba. Yau shekara 23 ana wannan tafsirin, shekara ɗaya ɗaya guda 23. Shekara ɗaya ce kaɗai ba zauna an duba tafsirin ba, shekarar corona da aka yi. Yau ma'ana kenan bana zama shekara 22 kenan. To saboda haka yan uwa, wannan sura ta munafiqin yana da kyau duk musulmi. Magana da Allah ya ce suna ƙarƙashin ƙasa a cikin wuta, ce ba zai musu gafara ba. Waɗannan fa munafukai, mutum ya sani suna fa tare da annabi ne, da su ake sallah, da su ake azumi, su suke ba da zakka, wasu su ma sun je aikin hajji, wasu sun je yaƙi da manzon Allah, amma duk da haka Allah ya ce ba zai musu gafara ba. Kaga kenan an tauna tsakuwa saboda aya ta ji tsoro. Al'umma, idan ka ce kai musulmi ne, ba fa lalle kai mumini ba ne. Irin waɗannan ƙananun maganganu da raini a janabin manzo Allah su suke sawa a bar mutum a cikin rigar musulunci kawai, amma munafiki ne. Shi ko munafiki kafirin ɓoye kenan. Yawa, kafirin ɓoye, don wutarsa ta fita kafiri. To shi yasa za ka ga suna da halaye. Suratul Tauba ta yi ifdahi, tunda ita ma ta Madina ce, ta tozarta munafukai, ta faɗi alamominsu. Haka nan irin Suratul Baqara, haka nan irin Suratul Ahzab, irin Suratul Fath da ire-irensu sun tona asirin munafukai, saboda duk wani musulmi ya taka tsantsan. Sahabbai ridwanullahi alaihim har suka bar duniya tsoron wannan kalmar suke ta munafunci. Ga su mumine ne, amma suna jin tsoro. Saboda haka, kamar yadda muka yi bayani a jiya, wannan sura a shekara ta 5 ta sauka dangane da maganar yaƙin nan na Banil Mustaliq, wanda shi Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu, wanda shugabanci ne, san shugabanci ne yasa yake adawa da manzon Allah, yake ta cutarwa a janabi na manzon Allah, yake magana munanan maganganu. Wannan sura ta mana maganar ƙarya suke yi cewa sun yi imani da manzan Allah. Ta faɗi irin mugayen halayen su munafukai, yawan rantsuwa. Za a zo gaban manzan Allah shi ta rantsewa don wannan rantsuwa ta zame musu kamar wani ta kubarin ɗin kar a afka musu. Sannan wannan sura ta munafiqin ta yi magana cewa suna da daɗin magana, suna da daɗin zance. In suka zo gaban manzan Allah kamar gaske, ga kirari ga komai. Wannan sura haka ta yi magana kada kyan jikinsu ko wani kyale-kyale nasu ya ɗau hankalinka kai musulmi, asali da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ake, ko wato bayanin jamalarsu, ko wani tazyini, wato kyautata guraren ibadojinsu, kada wannan ya ɗau hankalinka. In dai mutum yana da wasu maganganu na su'ul adabi a janabin manzon Allah, jikinsa, dukiyarsa, gidansa, komai nasa, hatta gurin ibada don ya ƙawata shi, kai ya burge ka, ko kalkala ta ilimi ko ta wani karatu, in dai akwai wata magana take da dungu ta raini a janabin manzo Allah, to mutum ya ka duk matsayinsa sunansa munafiki. Allah ya kare mu. Duk wannan sura ta yi bayanin nan filla filla. In banda mun aje gobe za mu aje karatun nan, abin da sura nan ta tattaro abin mai ta maimaitawa ne ba, saboda zamani ne na ake gaya wa al'umma irin wannan haɗari. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce kada jikinsu ya kayatar da ku kwata-kwata, haka nan tazayinin aikinsu kuma halayyarsu. Wannan sura za ta yi magana suna da rudi, su fake da abin da yake gaskiya ne, amma su ba ƙarya suke yi. Abu ne wanda yake inda ka gan shi ka san gaskiya ne, amma su a ɓoye a ƙarya suke yi. Suna daga cikin halin munafukai dasa adawa a cikin musulmai. Musulmai suna zaune lafiya, ana girmama juna, ana kambama juna, kawai su shigo su dasa gaba a cikin masu sallah. Wannan halin munafukai ne. Ya kamata idan mutum ya ji irin wannan sai ya ga to ina ya kamata ya kalli wannan abin. Eh, akwai zamani gashi nan muna cikinsa, sai ga su waye suka bi ta ɗabiƙi da irin waɗannan mugayen halaye, ka guje su, ma an sun ji su guji irin wannan hali. Munafukai suna sa adawa a tsakanin musulmai da raba sahun musulmai, kuma suna da alfahari wajen ibada. Su munafukai suna ganin sallace za su fake da ita, ko azumin ko ibada, Shi ko bawan Allah in yi ibada, falalar Allah yake kalla kadai. Bi saumi wa hajji lam asib fal wasaiqu bi fadl karimin yawma tubul al haqaiqu. Musulmi mumini in ya gama ibada, sallah ce, azumi ne, zakka ce, aikin haji ne, umara ne, ko ma meye, yana ganin ai falalar Allah ce ta sa haka. Kawai falalar Allah ce. To ko falalar Allah yana ya farko dai manzo Allah ya baiwa. Amma idan mutum yana tinkaho da aikinsa, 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 to wataƙila ma aikin bai karɓo fa da kake ganin ai aikinka shine aula. To munafukai suna alfahari da ibada, kaga kaman ma kai baka iya komai ba. Yana daga cikin mugayen halayen munafukai, Allah ya kare mu. Da wulaƙanta duk wanda baya cikin su, tunda ai sun ja da baya, sun taɓa ƙima ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wato duk wanda baya cikin zurunsu suna da wulaƙanta shi, da yin ƙoƙari duk yanda za su yi na su nuna ma annabi shi da martaba. Wannan halin munafukai ne. Yawa in aka ce munafiki a cikin musulmi yake, za ka iya samun sa ya iya komai na musulunci, ya san abubuwa, amma halin na munafukai ne, ƙoƙarin sarayar da martaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su dinga nuna ma irin kowa ne ma, ko kawai ma abin yayi yawa, kowa ma yana da daraja. Shi ko duk abin da yake da daraja in yayi yawa kowa ya samu, to abin ya daina daraja a lokacin. Ala sabilil misali, idan aka yi taro, aka tara mutane kamar 10,000 ko 20,000, aka ce za a girmama wani mutum da wata takarda, za a girmama shi, za a bashi award. Takardar nan ƙwaya ɗaya ce, ai mutum yana da daraja ko a gurin. A tara mutane 10,000 ko 100,000, a ba mutum wata takarda ta girmamawa shi kaɗai, ai kwayan girmama shi. Amma idan wani je bugo wannan takardar adadin 100,000 da aka taru, kowa ma aka bashi, to insha Allah gobe za ka ganta a gurin mai kosai. Kaga ba ta da daraja. To ashe kenan kiyayya ce take sawa wani kawai a cikin rigar musulunci ya ce ai annabi irin mutane ne, ai matsayin ma kuna kai shi inda Allah ina kai ka san inda Allah kai annabi kuwa? Mu fa mun gaya maka annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne. So saboda haka wato sarayar da martaba ta sayyidina Rasulullahi, ya kamata a fahimci karatun fa da muke yi. Da rashin shugabantar da manzan Allah hatta a salati, mun yi karatun nan jiya. Ka ji mutum ƙarare yana kama sunan shugaba sallallahu alaihi wasallam, wai shi a ganin sa ai haka ya faɗa. To mun faɗi shugaban masu tawadu'u ne na duniya da lahira. Shi ya isa kuma an isar da shi, amma baya nuna ya isa. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan zaka ga waɗanda suke da irin wannan riga, da wuya ka same su sun zage dantse suna yaban annabi. Da wuya ga sun zage dantse suna yaban annabi, ko sun zage dantse suna zazzagawa annabi sallallahu alaihi wasallama dubin dubatar salati. Yana da wahala duk a gane wannan. Suna da ƙarancin zikiri. Wanda wannan sura ma a ƙarshen ta kawai ta kai mu'minai ku shagalta da yawan zikiri kawai. A ƙarshen ta abin da ta faɗa kenan, saboda alama ce ta imani. To wato ƙarancin zikiri na daga alamar waɗanda suke da wato ƙura-ƙura a cikin tunaninsu. Musulmai ne, ba za ka ce da su kafirai ba. Saboda a ƙarshe idan mun je cikin sura na aishi kansa Abdullahi dan Ubay dan Salul da yayi wannan munafunci ya gama maganganunsa, sai dan Umar ta yi ai masa izini fille kansa, ya ce a ai ca za a yi sahabbai na kashi. Ai shi dan antifati ya fi kowa shari. Ko ba gane ba? Dan antifati ai a cikin jami'a yake, amma zai mata illar da gara ma ka san wancan party da ake opposition da shi, ka san su ne sun san kai ne, amma dan antifati shine babban bala'i a jam'iyya. To munafiki kenan, Allah ya kare mu. Saboda haka za ka ga alamunsu kuma suna da ƙarancin neman ma albarkar manzo Allah. Alfarman nan da Allah ya ce annabi yana da ita, ba ma annabi Muhammad ba, ba ma Annabi Ibrahim ba, Annabi Musa da kansa yana da irin wannan alfarma, amma su suna ɗarin su tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan alfarma. Ya yi wallazina amanu la takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma kanu wa kana inda Allah wajiha. Annabi Musa ne alfarma ne a gurin Allah, to ya sayyidina Rasulullahi. Idan kullum muna cewa bijahi Rasulullahi, bijahi Rasulullahi, sai su dinga jin abun bambara kwai. In baka nemi Allah ya ma abu saboda manzon Allah ba, wa za ka kama? Shi ya turo maka. Wa huwa allazi lam yad'u da'in bi dhikrihi wa lam yustajab wa dhikru ainu talazzuzi. Saboda haka halin munafikai ko da musulmai ne suna da ƙarancin neman albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana daga cikin halin munafikai za mu samu a cikin wannan sura, hatta Abdullahi dan Ubay dan Salul da aka ce yayi laifi ya je gurin manzon Allah a nema masa gafara, kai ba za shi ba.
Ta yi ba za shi ba, kuma Qur'ani ya tabbata mana da wannan. Kakka ce hadisi ne, balantana ka biyo hanyoyi ka ce raunananne ne ko kuma hasani ne ko da ifi ko makamacin irin wannan. A caye ba za shi ba. Sannan Allah sai ya nuna a cikin wannan sura yana daga cikin halin munafukai rowa. Munafiki marowaci ne, domin sura za ta ga mana sun umul lazina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi. To munafiki marowaci ne, mai imani ba shi da rowa. Kada mutum ya kallafa wa kansa rowa. Rowa hali ne na munafukai. Sannan mahassada ne su munafukai, suna da hassada, suna da hassada. Sannan wato kamar yadda surar ta yi mana bayani, wato suna da wani hali wanda suna da fakewa a gurin da suke ganin samun rayuwa. Ma'ana yana daga cikin halin munafukai, a yayin da al'umma suke cikin wahala za a kafa wani alhairi, za su gudu, ba za a yi da su ba, amma da zarar alhairi ya faɗo sai su dawo su ce da su aka yi. Surori madaniyai sun nuna mana haka. Sun nuna mana haka domin wato a cikin suratul Fatahi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan cewa idan su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun fita yaƙi, su munafukai za su noke, amma idan sun dawo sai su ce ai ba su da lafiya ne, da su aka je. Sannan yana daga cikin halinsu lallami na wanda kawai ya samu duniya, duniya kawai suke nema, iyaka a basu. Idan an basu za a zauna da su lafiya, in ba a basu ba za a yi rigima. Halin munafunci ne wannan, muna faɗa don mu guje su ne. Sannan ita kanta kalmar munafuncin an same ta ne daga rami na yanyawa. Ramin yanyawa na faƙa ne ita, wato kamar yanyawa, ita yanyawa in ta je ta yi wato sansani tana da ramuka biga-biga. An san biga ai, yan farauta sun fahimci me nake nufi. Biga idan suka yi ramuka, ita yanyawa idan ta yi rami nan ƙofar ramin ta ce, to za ta samu ramuka ƙofofi daban-daban, sai ta ƙofa kamar 10 ko 10. Duk inda kake tunanin kana haƙawa don ka cin mata, sai dai ka ji fit ta fita ta ɗaya ramin. To tana aka samu sunan munafiki. Wato shi munafiki duk inda ka toshe sai ya ɓille can. Muzabzabi na bai na zalika, haka Allah ya faɗa. Muna wato ƙofofi daban. Idan suka sanya wa kansu suna mai kyau, sai ya samu sunan da ya komai a musulunci, ya ce su ne su. Wataƙila a nan garin in suka faɗi sunansu a nan, in suka ga rigima sai su canja ramin yan yawon dai su ɓullo, ka rasa gabansu ka rasa bayansu. Ai ta neman mafita daga abin da yake an san gaskiya. To daga nan aka samu sunan munafinci din, saboda yawan ramin yanyawa. Shi za a gansu ko da laifi suka yi, ga laifin da ake tunani za a yi maganinsa, sai kuma su ɗauko wani abin su birkitar da hankalin mutane, sai su koma kan wani maudu'i daban. Ga maudu'in da yake shi ake so a tattauna, shi aka yi laifi, sai su ɗauko wata mas'ala kuma daban. Ina fata ana gane karatun nan, da manyan baki fa nake karatun nan. Ga maudu'in da yake shine laifin da ake so a tattauna, sai su maza su ɗauko wani abu kuma don a rikita hankalin mai hankali. A ce to ga laifi kaza, ga laifi, sai a koma kan wancan. A'a, a koma kan abin da aka yi magana. To haka da manzo Allah ya tafi Tabuka, a baya suka tattauna, aka ce kaza kuke, suka ce inna ma naqudu wa nal'ab, ai was ai kawai nishadi muke. To duk irin wannan jiya ce kamar yau kawai, ba wani abu za ka yi bako. Alkur'ani ya riga ya gama magana irin wannan. Saboda haka al'umma mu guji shiga cikin irin halayya irin wannan. Sannan za ka ga suna da wato kafa ayyukan alhairi a zahiri. Sai ka ji suna in aradna illa husna, a gina masallaci a zamanin annabi, a raba kan al'umma. A ce kaza, ce a'a, ai sauƙaƙawa aka yi, wallahi ba wani abu bane, ai kirki muka zo da shi. Za ka ga ayyukan alhairi na addini kala kala da ka ganye baka isa ka ce aikin ba mai kyau bane. Wai za ki lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Allah ya ce ala annahumul mufsidun. Yace Allah ya ce ƙarya suke yi, walakin la yashkurun. To waɗannan sannan munafikai suna da adawar sun waye.
Suna ganin kowa ba gidaje ne bai iya ba. Hadara suke da'awa cewa su wayayyu ne, domin Bakara ce ta gaya mana haka. Yan uwa, wallahi lokaci ya ƙure. Yanda na san halin munafukai a Alƙur'ani, wannan watan gaba ɗaya mun kaɗan. Na san halin munafukai. Shukuran la fara ba da'awa nake ko kuri ba. Na san halin munafukai. Shi yasa in wasu mutane da sun san shukuran, sun san yadda muka saka, wallahi in ka zo kai magana ta gaskiya kawai ka ci gaban ka, ko kai gaisuwa za ka kai dan Allah ka ci, amma kake tunanin tara ƙasa. Saboda haka suna da'awar wayewa, suna ganin kowa ba gidaje ne, su ne wayayyu. To yana halin sai yake a cikin Qur'ani? Bakara ta gaya mana, wai zaqi lahum aminu kama amanan nasu qalu anu'minu kama amana sufaha'u. Ana zuwa sufaha'u, sai sayyidina Abubakar ne fa sufaha'u. Su tunda suna da wayo ba za su zo sallama manzo Allah ba, suna ganin ai rashin wayewa ce ka ce ka bi mutum ɗaya sai abin da mutum ɗaya ya ce, shi ne fa manzo Allah. To irin waɗannan suna da yawa ƴan uwa. Allah ya raba mu da cutar munafunci alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sannan suna da yawan kafa uzuri. Sai qul lakal mukhallafuna min al-a'rab shagalatna amwaluna wa ahluna. Idan za a tafi yaƙi sai su noke, amma da an je an samu ganima zai ai ya Rasulullahi wallahi bawa ta ce ba lafiya, ai ɗana ne ba lafiya, ai ciki na ne yake jin ciwo. Allah ya ce ƙarya suke. In an zo yaƙi wa duna menene annahum baduna fil arabi yasaluna an anba'ikum walau kanu fikum ma qatalu illa qalila. Ga alƙawari da sabawa, ga alƙawari da sabawa. To duka halayen munafukai ne. Allah ya kare mu alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ga san girma, suna son girma. Ko sallah aka zo ire-iren su zaka ga ko da akwai malaman sa gurin sai ga wuf mutum ya wuce, wai dole a bi shi. Ai ta rigima akan masallaci, wane ne liman kaza, ai ta rigima. Saboda me? Saboda su ba sa son su bi kowa, sai dai kai ka bi su. Da Allah ba ku gani ne ne yawa kara Qur'ani ne. Duk wannan abin da muka gaya maka wallahi Alqur'ani ji yayi magana akai aya bayan aya. Saboda haka sun fi son a bi su, su ne kaza. To Allah ya kare mu.
Amin.
Sannan ga yawan rantsuwa, Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu. Idan suka yi cin mutunci a janabin manzo Allah sai su rantsa da Allah, wallahi wallahi bisu wallahi bisu faɗi haka ba. Allah ya ce walaqad qalu kalimatal kufri. Ashe taɓa janabi na manzan Allah da bakar magana, wannan kalmar kafirci ce, inji Allah. Walaqad qalu kalimatal kufri, sun faɗi kalmar kafirci, wa kafaru ba da islamihim, kuma suka yi kafirci bayan da sun musulunta. Wahammu bi malam yanalu, sun yi burin abin da ba za su taɓa samu ba. Sannan wata aya da aka ji Allah yana cewa ya halifuna billahi lakum liyurdukum, za su dinga rantse muku da Allah dan ku ku yadda da su, tunda sun san ba ku san cikin zuciyarsu ba, sun san ba ku san cikin zuciyarsu ba, sai zo su ma su rantse muku da Allah, wallahi tallahi ai kaza kaza. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ɗauki gudumar wa'azi ya maka musu. Wace guduma ce? Tunda suna so ku yarda da su ne, Allah sai ya ce a'a, wallahu wa rasuluhu ahaqqu. Sai ya fito da kimar annabin mustamirra ila yawmil qiyamati. Yace Allah da manzan Allah ya fi cancanta ku nemi yardarsa. Waye? Annabi Muhammadu. Dole in dai kuna so a yarda da ku, annabi ne zai yarda da ku. In annabi ya yarda da ku, Allah ya gama yarda da ku. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu. Wannan ayar ai muna yawan maimaita ta. Wani karatu ne da Allah ya tauhidi na lamiri. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu, Allah da manzan Allah shi ya fi cancanta an yi rubuhu, su nemi yardarsa. Waye? Annabi Muhammadu. In annabi ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. In annabi ya baka, Allah ya baka. Kayan na Allah ne kuma ya mika annabi. Bayan da za ka yi in ka tafi gurin Allah mun faɗa an yi rubuhu. Ya za ga mu da yake bayan Allah ne suka rene mu tuntuni ridal munhaminna adalabihi na ma niltu ridahu wa warka fi jami' alladhi rumtu wa yazgaru fi aini tiladi wa tarifi lidarki ridal mahi hayati wa in mitu. In annabi yarda da kai, Allah ya karɓe ka.
Yawan kuma kana da inda zaka je, to babu inda zaka shiga sai azaba. Allah ya kare mu, Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mun riga mun karanta dalilin saukar wannan aya ko surar kanta, maganar yaƙin Bani Mustaliq da shi Abdullahi dan Ubay dan Salulu yake ta adawa a gefe, kuma idan an kira shi ce ba a yi haka ba. To saboda haka aka kirawo shi, aya ta sauka, Allah ya gaskata wannan sahabi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, aka tabbatar da cewa ƙarya yake yi. To tun daga sannan sai musulmai suka yanke masa mu'amala. Da suka yanke masa mu'amala, mun da cikin tafsiri na Shehul Islami, masu fira da tafsiri su duba shafi na 154 a cikin sharhi da Shehul Islam yayi. Saboda haka musulmai sai suka yanke wa wannan munafiki mu'amala. A to tunda makiyin annabi ne, ya zaka zauna da shi? Sai aka yanke masa mu'amala. Sai wasu ƴan uwansa suka zo suka ce da shi, ka je gurin manzon Allah ka nemi gafara, ma'ana ya nema ma gafara a gurin Allah, ka tuba zuwa ga Allah, in annabi ya sa baki Allah zai gafarta ma. Sai ya ki zuwa, ya yi girman kai, ya juya kansa, ya ce ma'ana a tunaninsa fa manzo Allah bai kai matsayin da zai je gurin annabi ya nema masa abuwa ba. To gashi ko ya tabbata a wuta yi. Yau ai ƙarshen ta kenan ai. Ya juya kansa yake cewa ni fa haka ne kawai daman kuka zo kuka takura min sai da ne kalmar shahada. Ga gurin nan haka za ka hartumuni, ina fata ana ganin gurin ko masu fira da tafsiri, ga gurin nan. Ya ce haka nan kuka dinga takura min har sai da ne kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Takura mun kuka in ji shi ba, kuma haka kuka dinga zuwa kuka takura mun har sai da na zo nake sallah. Kaga ashe dama wai za qamu ila salati qamu kusala. Allah yayi gaskiya, dan kasala suke sallah. Yace takura masa aka, kuma ya ce an takura masa dan ya azumi, kuma daman ita zakka gaskiya dole yake bayarwa. Sai ce amma yanzu dan ya faɗi wannan sai kun takura, ina gani dai ba za ku gushe ba sai kun sa ma na je na yi Muhammadu sujjada. Yace shi wannan ba za ta yiwu ba. Yace sam har abada ba zai je gurin annabi ba. Gashi nan Imamu Qurtubi, Dabari ne ya fitar da shi. Naqala Tabari, Dabari ya fitar da wannan da sanadi wanda yake daga Bashir dan Muslim, ya faɗa cewa shi Abdullahi dan Ubayyu dan Salul lokacin da ya yi waccan maganganu na taɓargaza a janabin manzon Allah, yan uwansa na kusa da shi sun ce ya baban Habbabu, an saukar da aya a kanka mai tsananin duka, saboda aka tafi gurin manzon Allah ya nema ma gafara. Sai ya juya baya ya girman kai, sai ya faɗi waɗannan maganganu cewa takura masa aka yi kalmar shahada, takura masa aka yi azumi da sauransu. Aka yi zuwa cikin tafsirin Ɗabari, wato a dole ma yake ibada ɗin shi daman ba wai yadda ya ba, a dole takura masa aka. Kaga jiya ta yi kama da yau kenan. A cikin tafsirin Ɗabari juz'i ne na 28 shafi na 110. Mun da cikin tafsirin shi Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu da wani wanda ake kiransa Jaddu dan Qais da wasunsu, mutane ne munafukai, kuma suna da cika ido, suna da dukiya, suna da wato alama ta wato kaman jamala, abu in ka gansu za su baka sha'awa. Me aya za ta faɗa? Ai kada kyansu ya ƙayatar da kai za ta ce. Abin da muke nufi a yanzu, dukkan al'amarin mutum ko kuɗi ko jamala ko wani abu, in dai akwai ƙaiƙai ƙaiƙai tsakaninsa da lamarin annabi, ka fita daga harkarsa a wannan janabi. Yawa suna da jamala a jikinsu, suna da cika ido, idan mutum ya gansu za su birge shi. Shi sa aya za ta ce kada kyansu ya birge ka. Idan suna magana saboda iya feleke, ka san munafiki akwai feleke dan kan uwa, billahi lazi akwai feleke. Ko a cikin karatu za ka ji maganganun kai ka ce wani training ake bayar magana. To ga iyayensu nan da kakanninsu ana, idan suna maganganu masu feleke, annabi sai kamar zai saurare, saboda suna da fasaha da gyara magana, a gyara ta, a gyara ta. Suna faɗar abubuwa a bakinsu amma ba a cikin zuciyarsu ba. Sai wannan aya ta sauka a haƙƙinsu a wannan sura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance duk sanda ya zo sallar juma'a, a ranar juma'a, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Zai yi sallah a ranar Juma'a, musamman a sallar asuba ma yana karanta suratul Juma'a, a raka'a ta biyu yana karanta suratul Munafiqin. Ko in ya zo sallar Juma'a yana karanta suratul Juma'a, in ya zo raka'a ta biyu yana karanta suratul Munafiqin, saboda isar da sako. Ita suratul Juma'a tana faranta musulmai rai, tana faranta muminai rai. Ita kuma suratul Munafiqin tana tona asirin kasan mun sani. Duk abin da kuke kusan Allah ya sani. Shi Allah ba a yaudararsa. Kamar yadda ya faɗa, tana nishaɗantar da musulmai ita suratul Juma'a, ita kuma Munafiqin tana tona musu asiri ne. Haka nan a sallar Juma'a, can a sallar asuba, nan ma haka a sallar Juma'a, cewa ba wata Juma'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sai ya karanta wannan sura. Shine abin da ya ce kana salatul juma'ati ma addaha rasul qattu fi ma a'lamu bi ghairi hadhihi sura. Haka sahabin manzo Allah daga ciki yake cewa ban taba ganin annabi yayi sallar Juma'a ba sai ya karanci suratul Juma'a, ko kuma suratul Juma'a da suratul Munafiqin, ko kuma suratul A'la da suratul Gashiya, wato sabbi isma rabbikal a'la. An gane ko? Wannan hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi, wato anibini Ubay anubin Abi Rafi, daga dan Abi Rafi yake cewa akwai wanda ake kiransa Marwanu, ya ba da halifancin Madina ga Sayyidina Abu Huraira. Shi kuma Marwanu ya tafi zuwa Makka a lokacin. Abu Huraira ya halifanci mutane, ya halifance shi a Madina. Fasalla lana Abu Huraira radiyallahu anhu aljuma'a, sai Abu Huraira ya yi mana sallar Juma'a. Fa qara'a bada suratul Juma'a, sai karanci, wato bayan ya karanci suratul Juma'a raka'a farko, a raka'a ta biyu sai karanci suratul Munafiqin. To bayan Abu Huraira ya yi sallama an idar da sallah, sai na je na samu Abu Huraira na ce ina so in ji hikimar haka da fatawar da nake so ka bani. Sai ya ce abin da ya sa ne haka, manzan Allah ne yake karantawa. Sai ya ce to ai Sayyidina Ali shi ma a Kufa haka yake karantawa, ma'ana ana faɗa falalar suratul Juma'a ne da suratul Munafiqin. To shi Abu Huraira yake cewa ai haka manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqra'u bihi ma yawmul juma'a. Naji manzan Allah yana karanta suratul Juma'a da suratul Munafiqin a ranar Juma'a. Wa an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu ma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqra'u fil idaini. Daga ga hadisi nan daga Nu'manu dan Bashir, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a sallar Idi guda biyu, wato karamar sallah da babbar sallah kenan mun fasara da Hausa. A karamar sallah da babbar sallah manzon Allah yana karanta waɗannan surori. Wa fil juma'ati, a ranar Juma'a yana karatu ma bisabbi hisma rabbikal a'la da hal ataka hadisul gashiya. An gane karatu ai ko? A ran Juma'a yana karanta suratul Juma'a da suratul Munafiqin. Wato haka a Idi yana karanta sabbi isma rabbikal a'la da hal ataka hadisul gashiya. Ga wani karatu yan uwa da ake rudan mutane a kai. Kar mu manta wani hadisi ne na a cikin Sahih Muslim, ingantaccen hadisi ne. Da yawa wasu sun ɗau fatawar da suke so su kawo mutane kamar sun gane wata fatawa. Idan an yi sallar Idi ran Juma'a suna yaɗawa ba sai ka da Juma'a ba, ba sai ka yi azahar ba. Mun faɗa a karatun baya. Kar ka yadda a yi masa kina dafi, kar a yi maka saki reshe ka kama ganye. Sallar Idi nafila ce, ka dogara da nafila ka ƙi yin farilla, ka saki lamba ka kama zero. To ga ingantaccen hadisi wanda Imamu Muslim ya kawo shi, yaya halin annabi. Ya ce wa izastama al-idu wal juma'atu fi yawmin wahidin. Hadisin Imam Muslim. Idan an samu dacewa ranar Juma'a ranar Idi, wala Allah bana a sami irin wannan. In kuma ba a samu ba, za a gani sallah ran Asabar ne, tunda a kawali ne, ko dai a ya cika ko dai 29 ko 30. To kaddara za a yi sallar Juma'a misali ran Juma'a, za a yi sallar Idi ran Juma'a. To ga ingantaccen hadisi a cikin wannan karatu namu na yau. Wai zata ma al-idu wal juma'atu fi yawmin wahidin yaqra'u bihi ma aidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta sabbi isma rabbikal a'la aidan fi salataini. Ma ma'ana as-salataini? Sallar idi da sallar juma'a. Ashe kenan annabi yana yin sallar juma'a ko da an yi idi a ranar. Hadisin nan na Imam Muslim. An gane karatun da muke so mu isar? Yawwa, wannan hujja ce. Wa an Ubaidillahi bin Abdullahi qala, daga Ubaidillahi dan Abdullahi yake cewa kataba Dhahaku bin Qais, Dhahaku dan Qais ya rubuta zuwa Nu'man dan Bashir yana tambayarsa, ayi shay'in qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawmul juma'a, wani karatu a cikin Qur'ani manzo Allah yake karantawa a ranar juma'a, siwa suratul juma'a, in ba suratul juma'a din ba akwai wata sura da yake karantawa? Wa qala, sai ya ce kana ya qara'u hal ataka. Annabi yana karanta hal ataka. To hal ataka ai guda biyu ce ko? Hal ataka ɗaya ce, hal ata alal insani waccan take, wannan hal ataka hadisul gashiya ita ake nufi. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim a cikin kitabul juma'a, babin nan na abin da ake karantawa a cikin sallar juma'a, hadisi na 1440, hadisi na 1451, haka hadisi na 1452, haka hadisi na 1453. Mubarakfuri ya faɗa a cikin sharhin da ya yi wa wato Sunan Tirmizi, ya kawo a cikin wannan hadisi, ga hadisi na wanda Imam Tirmizi ya kawo dangane da wannan mas'ala, magana sallar juma'a, fi kitabil juma'a, wa qad istadalla bi hadhihi al ahadith, ya kafa hujja da wannan hadisi ala anna sunnata, cewa sunnar manzon Allah an ya qara al Imam fi salatul juma'a, liman ya karanta a cikin sallar juma'a a raka'a farko ya karanci suratul juma'a, a raka'a ta biyu ya karanci suratul munafiqin, ko kuma a raka'a farko ya karanci sabbi isma rabbikal a'la, a raka'a ta biyu ya karanci hal ataka hadisul gashiya, ko kuma a raka'a farko ya karanci suratul juma'a, a raka'a ta biyu ya karanci hal ataka hadisul gashiya. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yana aikata haka. Maulana Shehul Islam ya sa'adu lanami, Allah ya kare da gare shi, ya ce wal a'immatu, su da yawa daga cikin jagorori na addini tara kuha tamama, wasu ba sa ma karantawa din. In sun zo juma'a sai ga wasu ba sa karanta suratul juma'a ko suratul munafiqin, ko ba sa karanta sabbih isma rabbikal a'la, suratul a'la da suratul gashiya. Shehul Islam ya ce ma fahimtu min aina akhazu, amma ni har yanzu a iya bincike na ban san dalilin da yasa suke kin karantawa ba wasu. To a nan inda aka ce manzo Allah yana yin abu, in ka aikata ai kana da ladan tadbiqin sunnan manzon Allah. Ko da yake a fiqhu a ita sura ai sunna ce ko karatun sura aw ma yaqumu maqamaha, ko irin su faqar ma tayassara min alquran ko faqar ma tayassara minhu. Amma duk da haka idan kai aiki da sunnar manzo Allah ka tabbaka ai kana da wannan lada din. Ko da yake karanta kowace sura ya halatta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idza ja'akal munafiquna, idan munafikai sun zo ma, qalu, suna cewa da harshen su, ala khilafi ma bi qulubihim, a bisa sabanin abin da ke cikin zukatansu, na shahadu innaka la rasulullah, muna shaidawa kai manzon Allah ne. Yaquluna hadha, suna faɗar wannan da baki. Allah ya ce ai mun gane ku, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Ko su faɗa ko kar su faɗa mun san ƙarya suke yi, shi dai Allah ya san kai manzansa ne, tunda ya kawo mubtada da labari ya ce Muhammadur Rasulullah. Wannan Allah ya saka shi Tijani bin Usman ya zo fasarar wannan, ya ce kaga wannan kalmar tana nufin ko a yadda ko kar a yadda, Muhammadur Rasulullah. Yau masu inkari je su ta inkari. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah ya san kai manzansa ne. To tunda sun ce na shahadu, ita shahada yadda da abin da ke cikin zuciya 100%, su kuma ƙarya suke yi. To sai aka saka musu da irin kalmar da suka faɗa. Allah ya ce wallahu yashhadu, Allah yana sane, innal munafiqina lakadibuna, munafikai ƙarya suke, ba su yadda annabi Muhammad Manzon Allah ba ne. Akwai abin da suka riƙe a cikin zuciyarsu, suna adawa da sayyidina Rasulullah. Shine almunafiquna yaquluna nashhadu innaka la rasulullah law qalu na'lamu, Da ca suka yi na alamu iyana la yukadhibuhum Allah, da Allah ba zai karyata su ba. Na alamu kawai sun sani ne, amma na shahadu fa abu ne a cikin zuci. Na alamu kawai ka san abu a zahiri, wata ka yarda da shi ko baka yarda da shi ba, amma na shahadu wai so suke su gaya wa Allah har cikin zuciyarsu sun yarda da annabi. Allah ce ƙarya suke, eh, ƙarya suke, ba haka ba ne. Shine da sun ce na alamu, Allah ba zai ƙaryata su akan wannan ba. Walakin lam yashhadu, ba su shaida ba. Awil kazubu, ko kuma abu da kira ƙarya din, alqawlu bima yukhalifu i'tiqad al-insani, faɗin abin da ya saba wa kudurin dan adam. Idza qala al-insanu khilafa ma fi qalbihi fa huwa kadhibun. Idan mutum ya faɗa abin da yake ba haka yake a cikin zuciyarsa ba, to ƙarya yake. Hum qalu, su sun faɗa haka, innaka la rasulullah, cewa kai manzan Allah ne. Eh, haka suka faɗa. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu wala shahadu lil munafiqina lakadibun. Al-kadhibu al-ikhbaru bi akasi ma ta'taqidu. Abinda ya kira ƙarya, ka ba da labari abin da ba haka yake a zuciyarka ba. Fakazzabahumullahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ƙaryata su. Allazi qalu haqqun, abin da suka faɗa cewa manzan Allah manzan Allah ne, ai gaskiya ne. Mutum zai iya zuwa ya gaya ma abin da yake a zuciyarsa ba haka ba ne, amma shi kuma gaskiya ya faɗa. Ai da yawa gashi na a zamani yanzu musulmai suna ta irin wannan, su ce annabi kaza ne, annabi kaza ne, amma a zuciyarsu ba su yi itikadi annabin haka yake ba. Allah raba mu da munafinci. Yasa wani mawaƙi a ƙasar Hausa yake cewa kalmar harshe na san wannan, kar ka zo ka yaudare ni da harshe. Wani mawaƙi ne a ƙasar Hausa ya ce in dai kalmar harshe ne kar ka yaudare ni, na san wannan, amma fa a zuci ake ƙaunar Allah, a zuci ake ƙaunar Allah, a zuci ake ƙaunar manzo Allah. Za mu ga annabi Muhammadu. Aka yi faɗa sai kake yaudaran da kalmar harshe. Kalmar harshe wannan mutum zai iya faɗa ya ce ina son kaza, ina son kaza, amma ba haka ba ne. To wannan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Abinda suka faɗa gashi a zahiri gaskiya ne, zahirin abin, amma su ba gaskiya ba ne. Shine kalimatu haqqin kenan, urida biha al-batil. Qalu haqqun walakin, sai dai su hum laysa haqqan indahum, su ba gaskiya ba ne. Aw lam yashhadu, su shaida ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Wannan rantsa-rantsan da suke, ya Rasulullah, ita ka zo aymanahum, yawan rantsuwa halin munafukai ne. In dai mutum ba ainihin rantsuwa ta zama masa al'ada ba, kada mutum ya saba yawan yin rantsuwa, domin hali ne na munafukai. Sun riƙi irin waɗannan rantsuwa junnatan. Idan suka rantsa suka ce billahi allazi la ilaha illa hu, su sahabban annabi ne, su musulmai ne, kaga ba su fito za su yaƙi annabi a fili ba, domin da ba haka ba ai za a ce kafirai ne, za a yaƙe su, za a zubar da jininsu. Wato umirtu an uqatila nasa ta yi shahadu Allah ilaha illallah. A ƙarshen hadisi yake fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Haka manzo Allah ya faɗa. To idan suka rantsa shikenan, ita ka zo a imanin jannatan, sun riƙe rantsuwa su ta zame musu garkuwa, ba za a yaƙe su ba, ba za a zubar da jinin su ba, za a karɓe dukiyar su ba. Ta zame musu garkuwa, sun yi wukar gindi ne da kalmar shahada kawai. Alau annahum nadaqu bi shahadataini wa halafu annahum sadiqun, sun rantse sun yi furici cewa su masu gaskiya ne, fi ma yaquluna, saboda abin da suke faɗa, li tasluma amwaluhum, saboda dukiyarsu su kuɓuta, waje ma'ahum, da jinanakin su fakar kawai. Fasaddu shine suka toshe hanyar tafarkin bin Allah da wannan iyaran uwa din, suka toshe inda za a yaƙe su, shine fasaddu an sabilillah, sai suka toshe inda za a yaƙe su. Wannan rantsuwa wukar gindi ta zame musu. Ina fata an fahimci wannan. Shine fasaddu an sabilillah din. Allah ya ce innahum sa'a ma kanu ya'malun, lalle su tur da abin da suke aikatawa, abin da suke aikatawa yayi muni, shine a amaluhum sayyi'a, aikin su munana. Qala fihim ibara, Allah ya faɗi ibara sa'a ma kanu ya'malun ɗin nan, irin abin da ko a haƙin kafirai ma bai faɗa ba shi Allah, saboda ya ce innahum sa'a ma kanu ya'maluna. Fal munafiqu asawa amala, lalle munafiki shine mafi munin aiki min al kafiri, fiye da kafiri fa. Li'annahu yaqulu khilafa ma yamuru, domin yana faɗar sabanin abin da ya ɓoye, shi sa wutar su daban take, a can ƙarƙashin ƙasa take. Allah ya kare mu daga sharrin munafinci. Alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce zalika bi annahum
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم.
فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Abin da yasa aikin su ya muni, zalika, abin da yasa aka yi haka, bi annahum amanu, da can sun zo sun ce da manzon Allah sun yi imani amma da harshe, thumma kafaru, sai kuma suka kafirce wa manzon Allah bil qalbi, a zuci, istamarru ala kufrihim, kuma suka ci gaba da yakar manzon Allah a koyi. Fatubi ala qulubihim, Allah ya yimke zuciyarsu. An kawo bani majhuli ne, amma alfa'ilu dai haqiqatan Allah. Ya yinke zuciyarsu. Katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. A waccan sura ta suratul baqara, madaniya ce ita ma. To Allah ya yimke zuciyarsu, ya rufe ta. Shi khatam kaman kwalabar Coca Cola an zuba, ai rufewa ake bam. To Allah sai ya rufe zuciyarsu, shine khatama, wato ya rufe zuciyarsu. Fahum la yafqahuna, kuma ba za su gane kimar manzon Allah ba, saboda suna kallon sa da zahiri. Suna kallon manzon Allah a zahiri. La yafqahuna al-imana, ba za su fahimci imani ba.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke ga sayyidina Rasulullah da sauran al'umman manzon Allah, waɗannan dai munafikai ga su kansu. Wai za ra'aytahum, ya Rasulullah, idan ka gansu, ko kai mai sauraron alqur'ani, musulmi mumini, in ka ga munafikai to jibuka aji samu suna da kyale-kyale, suna da kyale-kyale, a shiga nan a kurɗa nan, a kurɗa nan, a kurɗa nan kawai. An gane da tuji baka aji samu jikin zai baka kayatarwa li jamaliha, saboda kyawu. Haula min almunafiqin, su da nan munafikai kamar Jaddu dan Kaisu da aka faɗa, da Mu'attib ɗin nan, da wato Mu'attib dan Qushair, da Abdullahi dan Ubay dan Salul, da ire-iren su, saboda irin kyawun jikinsu, kamar yadda ainihin wato Ruhul Ma'ani ya kawo a juz'i na 28, shafi na 110 daidai. Kalbi ya ce abin da ake nufi Abdullahi dan Ubayyu da Jaddu dan Kaisu da Mu'attib su ne Allah yake faɗar wannan, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Qurtubi, juz'i na 18, shafi na 127. Saboda jamalar jikinsu, ba sa son wahala ko kaɗan. Ba sa son wahala. Allah ya ce zai ba su kayatar da kai zahiri. Wa in yaqulu, in suna magana, dama mun ce suna da zaƙin magana, idan suna magana tasma'a liqawlihim, zaka ji maganar su da fasahar su, ka annahu hushubun musannada, kai ka ce wani katako ne da aka fiƙe shi, aka fereye shi, an yanko shi daga jikin bishiya, kuma shi ba a mai da shi cikin ɗaki an yi adon ɗaki da shi ba, an jingine shi kawai. Su sun baro musulmai kuma ba su ga cikin kafiran ba, suna tsakani ne kawai, an jingine su. Kai ka ce wasu katakwaye ne musannada a jingine wanda aka jingine su. Shabbaha Allahu almunafiqina bil hashabi, Allah ya siffanta munafikai da katako. Alkashabatu kana shajara. Ah, to ai katako da bishiya ce danya aka yanko, to shi ba a bar shi a jikin bishiya ba, kuma ba aiki da shi ba, aka jingine shi. To haka maganganun su suke, la ilaha ula wa la ilaha ula. Shine almunafiquna hakaza khushubun musannada alal jidar, an jingine su ne kawai, ba su da amfani komai. Lam tu'adda min jinsi shajar, ba a lissafa wannan katako yana jikin bishiya ba a yanzu. Walam tasil ila su'ub, kuma ba a yi rufin bango da shi ba, shi ba a yi dubaida da shi ko an yi wani tebur da shi ba, ba an bar shi, ba shi da wani aikin komai. To haka munafikai suke, kamar yadda ya kawo a nan, wasafuhumullahu, Allah ya siffanta su muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula, wato ba can ba can. Ko a mu'amalar duniya, mutumin da yake tsayawa a gurin waɗannan mutane kuma ya tsayawa a can, ya zama munafiki. Wancan bai yarda da kai ba, wannan ma kuma bai yarda da kai ba. Kai bi babu. Allah ya kare mu. Ba su da fahimta kuma ba su da nutsuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce yasibuna kullu sayatin alaihim, tunda ba su da gaskiya. Ba wasu yana cewa mai kaza a aljihu baya jimirin as. Kullum suna jin tsoro kada aya ta sauka ta tozarta su, kamar yadda Suratul Tauba ta faɗa. Suna jin tsoro, suna tsammani kulla sayhatin za a kawo tsawa ta cewar a yaƙe su. Suna jira abin nan da suke kafa Allah ya ce da manzan Allah a yaƙe su, shine abin da suke tsammani din.
Annifaqu yulazimuhu ar-ru'b. Shi munafinci, duk inda munafiki yake matsoraci ne da'iman har abada. Kullama sami'u sautan, duk lokacin da suka ji ayoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta ayoyi, sai su ji tsoro saboda kada Allah ya ce a yaƙe su. Allah ya ce humul adu. Muna gaya muku gaskiya, munafukai makiya ne. Duk wanda zaka yi yana maganganu na kawo suka a janabin manzo Allah, makiyi ne. Gaya masa wannan, ji Alqur'ani. Humul aduwu, su makiya ne na Annabi. In aka gaya musu irin wannan, jin zafin abin suke. Amma kuma maganganun da suke fitowa irin abin da munafukan farko ne. Allah ya ce fahadharhum, ba ku ba su in dai a wannan janabi ne. Fahadharhum, ku yi takaran ɗan da su. Innahum yafshuna sirraka, suna tona asiran da aka. To munafukai da Allah ya ce qatalahumullah, Allah ya tsine musu albarka.
Amin.
Allah ya tsine wa munafiki albarka.
Amin.
Duk mutumin da zai faɗo ta magana a janabin Annabi za ta sosawa musulmai muminai, wato ta sosa masu zuciyarsu, duk masu irin wannan ra'ayi Allah tsine musu albarka. In ji Allah fa, in ji Allah, qatalahumullah, Allah tsine musu albarka. Yau kaji mutum yana gaya wa manzo Allah maganar da ba zai gaya wa babansa wannan maganar ba, ba zai gaya wa uban gidansa a ofis wannan maganar ba, ba zai gaya wa sarkin garinsu wannan maganar ba, saboda yana tsoron duka. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ne yake kare lamarinsa. Na farko ma ya aka yi, ballantana na yanzu. To Allah ya tsine masa albarka. Kun ga anan abin da aka fasara ahalakahumullah, ahalakahumullah ko ahalakahum, Allah ya hallaka su.
Amin.
Allah ya maganin su.
Amin.
Anna yufakun, yanzu su ga su ga manzan Allah, ta yaya ake juya tunaninsu? Kai wa yusrafuna anil imani, ya ake juya su daga imani ba da qiyamul burhani, bayan tsayawa hujja. Allah ya ce
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Ga halin na jiya, na shekaran jiya, kuma ga halin na yanzu. Aya tana gaya mana dan a wayar da kanka, kada wani abu ya roɗe ka. Alaga wata malam, su irin waɗannan munafukai da suke mummunan magana a bayan ido, Abdullahi dan Ubayyu dan Salul shine kakan kakansu ko? Wai za ƙi lahum ta'alu, aka ce ku zo, kun yi laifi, ku zo gurin Annabi ku nemi afuwa. In Annabi ya ce ai muku afuwa, ya isa a fadar Allah. Yastaghfir lakum Rasulullah, Annabi ya nema muku gafara, lawaw ru'usam, sai ce ba za su nemi taimakon Annabi ba. Da Allah je bace kama da yawa yadda waɗancan ɗin suka haka wannan suka yi. Ai Annabi ba Allah bane, amma an ka zo gurinsa, wala annahum yuzlamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ita ma madaniya ce ai ko? Suratul Nisa ai madaniya ce. Da sun idan suka zalunci kansu, suka zo gurin ka ya Rasulullahi, suka nemi gafarar Allah, Allah ba zai karɓe su ba. Dan sun nemi gafarar Allah, Allah ya ce ba zai karɓe su. Wastaghfara lahumur rasulu, sai Annabi ya ce Allah a karɓe su. Annabi yana sa baki, lawajadullaha, wallahi da sun samu Allah. Amma fa sai Annabi ya sa baki. To kai ka ce ka ja baya, gurin ma za ka? Lawajadullaha tawwabar rahima. Ai da munafukan ake. Sai Allah daga nan ma a ci gaba a ce fala wa rabbika, bari ma kowa ya tsaya iji. In ji Allah, na rantse da Ubangijinka ya Rasulullahi, la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Ba ruwanmu da ibada, ba wani wanda zai imani har sai sun ce kai ne alƙalin alƙalai, abin da kai yayi daidai. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sai in abin da duk kai musu sun ji yayi daidai. Annabi ake sallamawa fa in imani ya tabbata. Annabi ake sallamawa imani ya tabbata. Yana jawo ma qadal hadi fa inni musallimun wa qadin siwahu lan uridhu wala ma hawa. Duk sanda Annabi ya hukunci, ni shine abin sallamawa ta. Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin Idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amri. To saboda haka su da aka ce su zo sai suka ja da baya, in ji Allah, lawar ru'usahum, suka juya takabburan, wa ra'aitahum, zaka gansu yasudduna, suna bijirewa, wa hum mustakbirun, suna ganin girman kansu ya kai ba za su zo gurinka ba, ba sa neman sa hannunka. Ha to kun ga wani Allah da bai sa hannu ba shikenan kuma an hallaka. Eh, ya Rasulullah, shiga cikin lamarin mu, adrikina ya Rasulullah.
Amin.
Shafa'ata shafa'ata ya sayyidi ya Rasulullah. Wilayatul wilayata ya sayyidi ya Rasulullah. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
To kai ya gani?
Allah lafiya.
Mu ana aka yi mana training ko? Eh, to gashi lokaci yana kawowa kuma muna so mu karkare wannan sura a gobe. Eh, za ta karasu insha Allah a gobe. Allah ya kara mana ƙaunar manzo Allah. Shine abu a nan Shehul Islam ya ce wasafahum bil fisqi. In ka duba Alqur'ani ya ce munafikai fasikai ne, fasikuna. Eh, wal kufri. Sai da Alqur'ani bai bassa ba su munafikan, ya ce su kafirai ne. Kalimatul kufri sun suka faɗe ta, kalma ce ta baki. Bakin nan shine babban bala'i. Eh, baki shine babban bala'i, da baki ake shiga bala'i. Allah ya kare mu. Wal istikbar, da girman kai, lita'adidi masawi'ihim, saboda suna da laifuka da yawa, wacce shini'i bihim, da munana abin da suka yi. To shine wannan aya jata da ita za mu rufe.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
To annabi suka taba da baki a bayan ido, amma Allah bai barin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da za a ƙara daga 70 zai gafarta musu. Sai Allah ya ce a'a, ai kai suka taɓa nawa. Dama in bawa ya taɓa Allah sai inda ƙarfin manzan Allah ya ƙare, kuma baya ƙarewa. Don sura za ta gaya mana walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minin. To hakan aka taɓa manzan Allah, ka san ku Allah, ƙarfin Allah baya ƙarewa. Ya zulku watul matini ne. Allah ya ce to ya Rasulullahi, kwantar da hankalinka, sawa'un alaihi, duk ɗaya ne. Astaghfarta lahum, ka ce in musu gafara, eh, am lam tastaghfir lahum, ko shiru kai, to ko kai lan ya gafara Allah lahum. Baka taba neman abu na ki ba, amma akan munafikai ko ka ce in yi, wallahi ba sai na babbaka su. Eh, Allah ya raba mana sharrin munafiki. To kaga nan duk abin da Allah manzo Allah ya roki Allah, Allah yana ba manzan Allah, amma saboda sharrin munafikai da suka cutar da manzan Allah da baki fa, jama'a kowa fa iya bakinsa. Abin da ka ji magabata sun yi, ka ƙyale ka gama lafiya kawai. Yawa annabi sai girmamawa. Layya gafara Allah, Allah ya kawo linafa'il mustaqbal fa. Layya gafara Allah, Allah ba zai gafarta musu ba. Wala mushawul islam wa sa'al anami ya ce akbaru al-haqqu tabaraka wa ta'ala fi surati Bara'a. Aya suratul Bara'a, lokacin da suka nemi ai musu gafaran ma, da annabi ya ce zai nemi gafara, an yastaghfara lahu rasulu, manzo Allah ya nema masa gafara, annahu la yaghfiru lahu, Allah ce ba zai gafarta ba. Wa in istaghfara lahu rasul, ko da annabi ya nema 70 mara, fa qala rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce da za a kara ta 71 da na kara. To amma annan Allah ya ce lan yaghfira lahu, ko kai so 70 so 70 so 70 kai aka taba ba zan bari ba. Ba a taba annabi a gama lafiya. Ga fage ga mai doki. Eh, ba a taɓa manzan Allah ko da jirwaye da kaman wanka, ko da shagube, ko da rara gefe, a gama lafiya. Na farkon an matsake su, ballanta na ƙananan ƙarnanin. Ai Allah ya kare mu. Inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah baya shirye da mutane fasikai. Allah ya raba mu da fasikanci. Za mu tashi kan aya ta 7 insha Allah. Yau dai kada a manta da man daren Lailatul Qadr ne ko? Daren 27. Daman lamba 9 ce. Ko ba ita bace? Ita kanta wannan sura shekarun annabi take karantarwa. Sura ce ta 63 adadin shekarun manzan Allah. Kajiyan take ta da Kawo mana haƙiƙanin girma na sayyidina Rasulullah. Ya Rasulullah, cetonka, cetonka ya Rasulullah. Duk wanda ya halarci wannan guri, Allah ya saka masa da alhairi. Da waɗanda suke saurare kusa da nesa, Allah ya bamu tabbatacciyar ƙauna a janabin Annabi. Sai gobe za mu yi karkare insha Allah, gobe ranar 27. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.